Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin wato shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka, labarai dumi su. Ina ma abota kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai dogon zango mai suna Labari Na? To, sanarwa ta musamman. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo da suke sanarwa a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To amma kafin mu ji ga bidiyon kai tsaye, mai sauraro, dan sauraro wannan.
Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV domin samun zafafan labarai. Taho da gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Ga cikakken batun yana zuwa, mai sauraro, mun gode.
To fa mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana tamu mai albarka, labarai dumi su. Kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu ta ku da saba kawo muku zafafan labarai. To yau ma wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa ta leƙo wani zazzafan batu ne da furodusoshi da daraktoci suka taru suka yi wata sanarwa ta musamman. To amma kafin mu je ga cikakken bidiyon kai tsaye, mai sauraro, muna da wata buƙata ta musamman zuwa gare ka, mai sauraro. Don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alama ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Don ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Bari in tura ku zuwa ga ma'aikatan mu domin sauraron wannan cikakkiyar sanarwa da gwamnati ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Wannan furodusoshi da daraktoci sun haɗu sun tattauna akan batun cewa tsohuwar fim ɗin nan, wato jaruma Fati Washa, ita ce za ta yi making ɗin Nafisa Abdullahi a cikin wannan shiri mai dogon zango mai suna Labari Na. To mai sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun zaɓa.